To, ina manyan mata, ga fa wasu sabbin sirrika. Da farko wannan shine kwallin idonka idona mai kiran masoyi daga nesa. Ingantaccen kwalli wanda aka haɗa domin farin jini, kwarjini, shiga zuciya da kuma satar zuciyar masoyi. Ɗan kasuwa mai soyayya, mai harkar mu'amalar mutane zai iya amfani da wannan kwalli, maza da mata. Farin jini, mallaka, ka mallaki mutum ya ji koyaushe ya fi so ya arba da kai. Wannan kwallin in dai kika mallake shi, 'yar uwa, to na san zai zama garkuwa a gare ki. Ingantacce ne daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata. Sannan ga dare ɗaya wanka 10. Kun san 'yan kasuwa sun saci wannan sirri, to sai dai har yanzu sun kasa gane ainihin laƙanin mu. To ga ainihin dare ɗaya wanka 10 mai kyau wanda 'yar uwa sha yanzu magani yanzu. Wannan magani ne na ƙwarai, na mallaka, na karɓar kuɗaɗe hannun namiji, magani ne wanda mata sun ta mun kyauta a kansa. Sannan ne ga wannan na rage tumbi. Zazzage tumbinka, magani ne wanda yake rage tumbi da ƙiba, har masu ma matsalar in mutum ya sha, idan ma yana da hawan jini ko ulcer ko ciwon shuga, insha Allahu zai taimaka mishi. Wannan sirri yana da kyau ƙwarai da gaske, ingantaccen haɗi ne wanda idan dai kika yi amfani da shi, 'yar uwa, kin zama kitiɓir kitiɓir kamar diɓila. To zo ki zai rage miki jiki sosai, mai kyau ne. Tumbi, ina nufin tumbi ba jiki, zai sauke tumbi. Ga kuma dafa'i, Allah sarki. Wato wannan dafa'i, wallahi wannan sirrin, 'yar uwa, ko mutum ko da matsafiya yake aiki ko da aljana yake aiki, to da yardar Allah kin fi ƙarfinsa, ko in ce kun fi ƙarfinsa. Wannan haɗi ne wanda akwai sabulu a ciki, akwai kuma hayaƙi da ake turara jiki duka, akwai kuma sirrin turare a ciki. Wato wannan sirri ne wanda yana karya sihiri, farin jini da kuma shiga zuciyar mutane, harkar mu'amala. Wannan duk yanda kake son mu'amala ta yi kyau ta gyaru, to in dai kana da rabon samun wannan sirri, 'yar uwa, in kika siya wannan sirri mai suna dafa'i, to dafa'i ne kuma jalabi ne. Gashi nan, yawwa, dafa'i wal jalabi wal muhabbati. To wannan sirri na malamai ne, malamai masu nazari, masu son taimakawa al'umma su suka haɗa shi. Sannan ga wannan first night. First night shi kuma yana taimakawa wurin irin shi dai wannan hayaƙin na ciki mallaka ne, irin mallaka wanda zai rinƙa caccanza mace koyaushe ya mai da ke amarya, koyaushe ki zama sabuwa. Shi kuma wannan maganin infection ne, sannan da matse mace, irin mace ta haɗe ta matse gabanta ya rinƙa ƙamshi. Sannan ne kuma yana maganin infection, ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba. Sannan ko lafiya lau kike, ko al'ada kika gama ko baki da aure, in kina kama ruwa da wannan sabulun zai mai da ke sabuwa. Koyaushe za ki ji ke kanki ma kin san cewa kin gyaru. Sannan ne ga kuma wannan na infection shi ma again. Shi ma wannan ga nan magani ne wanda shi har ciwon mara, mararki tana ciwo sosai ko cikin kina murɗa ko kin bushe ko baki da sha'awa ko kuma irin ƙaiƙayi ko ƙuraje da sauransu, yana taimakawa wannan maganin curing infection. To wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Sannan ne ga kuma wannan ba a ba mai kishiya. Shi ne ainihin iccen ba a ba mai kishiya. Wannan ba a ba mai kishiya magani ne wanda mata ku ji tsoron Allah, saboda kun san akwai na cuwa-cuwa na 'yan kasuwa. To wannan ainihin iccen ba a ba mai kishiya ne. Maganin da in dai kina amfani da shi, to za ki ga mai gida fa, 'yar uwa, yanda kika san ya ɗau majanyi ya goye ki. Saboda koyaushe ya fi so ya kasance tare da ke. Za ki ji ya ce yau ranar hutu ce, ba zan je ofis ba. Balantana ma wata ta ƙwace shi. Sannan ne ga wannan daɗi uku sirri uku mai abun mamaki. Za ki ga kala uku ne. Ɗaya, biyu, uku. To daɗi uku sirri uku mai abun mamaki. Sai fa kin sha za ki ga mamakin. To wannan, 'yar uwa, in kina da rabo, waɗannan kayan ma Saudiya za a je da su. Kayan Hajiya Maryam Hotoro ne. Saboda haka ku neme ta da gudu, kuna jin an ce ta sauka, wallahi ku neme ta duk inda take. Direct order ne daga Babangida S Naira, likitan mata. Sannan ga kusurwar daɗi. Kusurwar daɗi shi ma magani ne, na faɗa muku. Na ce wannan kusurwar daɗi, 'yar uwa, duk yanda namiji yake miki wani ji da kai, baya kyauta ko kuma yana wulaƙanta ki ko kuma wata ta ƙwace shi ko kuma baya wasu abubuwa, to wannan ki gwada shi. In kika ɗibe shi haka, za ki ɗibi da zuma ne da gari a ciki. To wallahi wannan sirrin, 'yar uwa, da kika gan shi tsantsar fidda daɗin mace. 'Yar uwa, ranar fa ina jin sai kin rufe masa baki. Don wannan har suna sai ya canza miki. Zancen ko kyauta, gidaje ko 'yar mota hawa, 'yar uwa, to ina ganin fa sai kin karɓa. Sannan bugu da ƙari yana matse mace gangan gangam ya mai da ke sabuwa fil, ki dawo 'yar ƙaramar yarinya. Mai gida ya ce ni na ji kina ta canzawa, ko dai an hurhura min ke ne.